Da yawan mutane sun daina zuwa sallah a masallatai saboda satar takalma da ake musu. Akwai masu satar mashinan masallaci, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Akwai wanda zaka ga idan zai taho masallaci buji-buji, ba yi da kyakkyawar kama, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana idan mutum ya ci wani abu ma mara kyau, mara daɗin ƙanshi, ko da cin abin ba haramun bane, to kar ya zo masallaci domin kada ya cutar da masallata. Manzo Allah ce duk wanda ya ci tafannuwa ko ya ci albasa, to ina kuma ga wanda ya sha taba, ina ga wanda ya sanya wani turare mara daɗin ƙanshi, ina ga wanda ya kwana ya ga wayi gari ko wanke baki bai ba, wanda a haka muke dungumowa mu taho masallaci. Manzo Allah ce to ku sani fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza bihi banu adam. Duk wanda ya zo masallaci yayi wani abin da mutane suka cutu, to ba iya mutane ya cutar ba, har mala'iku ya cutar. Kuma mala'iku suna cutuwa da irin abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Yau zaka samu masallatai, masha Allah tabarakallah, an gina banɗakuna. Mutum zai zo banɗakin masallaci da ruwa da komai, amma ya ba haya ba zai wanke ba. Alhalin in a gidansa ne da kuɗinsa zai sayi ruwan kuma ya wanke, amma tunda na masallaci ne wannan ko in kula, bai damu da ko shi dan gobe ya dawo ya ga wajen a tsaftace ba. Da yawa mutane za su zo su sa caji a masallaci, amma su lalata soket ɗin masallaci, in sun tafi babu ruwansu, ba sa tunanin gobe su dawo. Shi yasa sau da dama nakan ce idan Bahaushe ya ce abu na Allah ne, to shi kamar a tunaninsa na banza ne. A madadin na Allah ya zama mai kima mai daraja, Allah ya jingina masallatai gare shi don su yi kima su yi daraja. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, idafatu tashrif. Allah ya jingina masallaci zuwa gare shi, ya ce ɗaki na ne, ya ce nawa ne, dan yayi kima da daraja a wajen mutane, musamman masu imani. Amma za ka samu da yawan mutane ba haka bane ba. Lallai ya ƴan uwa, karmi wa kanmu da kanmu asara. Da wanda ya gina masallaci, da wanda yake karantarwa a masallaci, duk ƙoƙari ake aje a shiga aljanna. To kai kuma mamun masallaci, kai me naka? To kai ma kana da taka gudunmawar da zaka bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya nuna min ladaddakin al'ummata, hatta tsinkaye da zaka rinka gani a masallaci in ka ɗauke su ma akwai ladan su. Da haka kar mu ɗauka hidimar masallaci koma baya ne, hidima ce ba ƙarama ba. Shi yasa a wajajen da aka ci gaba, aka san Allah, imani yakan kama, zaka ga mutane masu kima masu daraja suke hidimar masallaci. Yanzu ka je ka ga masallacin Makka da masallacin Madina, ka ga limaman wajen, kimarsu da darajarsu ta fita da yawa daga cikin sanatocinmu a yau da ministocinmu, yadda zaka ga ana kimanta su, ana mutunta su. To haka nan ka je ka ga ɗakin Ka'aba, ba kowane jigar-jigarin mutum yake shiga Ka'aba ba, ballantana har ya samu damar share ta. Sai sarakuna, sai shugabannin ƙasa ake gayyatowa dan a girmama su, su samu wannan albarka, su samu daraja. Amma mu a ƙasashenmu, mai hidimar masallaci ana ganin sa koma baya ne, ana ganin wulakantacce ne, ana ganin aiki ne na wulakanci. Ba komai wannan yake nuna ba face yadda muka yi sakaci aka bar mu a baya ta wannan bangare. Muna da abubuwa da dama na alkhairai, amma ko shakka babu a irin waɗannan fagage mun yi sakaci an bar mu a baya. Ya kamata mu mai da hankali, ya kamata mu dage. Da yawa daga cikin attajirai zaka samu mutum yana da gidaje bila adadin na zama, amma bai taɓa gina masallaci ko daidai da sahu mutum uku ba. Wannan su suka fi yawa a cikinmu, domin inda a ce attajiran da suke gina masallatai a cikinmu sun kai 1/2 na yawan attajiranmu, to da yau kusan zai zama duk gida 10 a cikinmu da wuya ne ba su da masallaci. Musamman a ƙauyukanmu da ba a samu maguzawa ba, musamman a ƙauyukanmu da ba a samu jahilci da koma baya ta fuskar sanin addini ba. Da haka ya kamata attajirai waɗanda ba su gane wannan ba, to su yi ƙoƙari su fahimta su gane. Waɗanda kuma Allah maɗaukakin sarki ya musu gaman katari ya ɗora su akan wannan turba, to su gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana inna Allah la yansuru hadha ad-din walau bi rajulin la khalaqa la. Allah ya yi alƙawari sai ya taimaki wannan addini ko da da wanda bai da rabo a cikin addinin ne. Shi yasa sau da dama idan kai kana da wadatar yi baka yi ba, to sai Allah ya kawo wani sai ya zo ya yi, kuma sai ya bakka da jin haushi da takaici. Da wani lokaci sai ka sha mamaki, in Allah ya so ya gwada ikonsa sai ya kawo wani kafiri sai ya gina katafaren masallacin da musulmai ba za su iya gina shi ba. A ƙasar nan muna da misali, akwai manya-manyan kafirai wanda suka gina manya-manyan masallatan da da yawa daga cikin attajiran musulmi wallahi ba su iya gina su ba.
To haka nan idan ka je ƙasashen Turawa, sai ka ga wani ɗan rawa ne, amma haka kawai Allah ya ga damar yayi amfani da shi, sai ya sa shi ya je ya gina wani masallaci a wani waje da ake da buƙata, kuma shi ba musulmi ba ne ba ma. To in wanda ba musulmi ba yayi haka, wanda bai da rabo a lahira, bai da rabo cikin wannan addini, to ina kuma ga kai wanda kake da rabo? Haka ya ƴan uwa, karmewa kanmu da kanmu mugunta, karmewa kanmu da kanmu rowa. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce lallai masallatai na unguwanni a rinka kula da su, a rinka tsaftace su, a rinka fesa musu turare. A wani hadisin da al-Imam Ibn Abi Shayba da Imam al-Baihaqi suka fitar daga Abu Zar al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya gina masallaci ko daidai da sheƙar tsuntsu ne, to Allah ya yi alƙawari shi kuma zai gina masa gida a aljanna. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Ubangiji ya cika wannan alƙawari ga waɗanda suka gina wannan masallaci.